Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo Data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa, a nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB a ciki. A A1 Data, tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
Mary ta faɗa min cewa ɗan sandan ya tabbatar da cewa akwai bidiyon a cikin wayar. Wanda according to you da wancan ɗan sanda an yi committing homicide a ciki.
Sir, wannan mu karan kanmu tambayar da muka yi ma Mary kenan. Domin shi Sergeant Makama ya ce ya ga bidiyon. Ni kuma wayar ma ban buɗa ba. Hakan na je na yi handing over ɗinta to Mary.
Nabil.
Sir, ba wani bidiyo a cikin wayar nan. In fact, kamar yadda na gaya ma, da karɓar wayar haka na je na miƙa ma Mary ita.
Nabil.
Yes, sir.
Just tell me the truth. Ko ka goge bidiyon ne?
Haba sir. For a very long time muna tare da kai. Na taɓa yi maka ƙarya? Ba wani bidiyo da na goge. And you know I can't do it. More especially idan ya zama na cewa case ɗin na kisan kai ne. You know I cannot favor anybody.
Amma one thing remains certain cewa Aminu is your friend.
Point of correction, sir. With due respect, he was my friend.
But he was pardoned, ai.
Indeed, he was pardoned. But bai canza inda muke kallon sa a idonmu ba. But to me and you, har yanzu akwai sa ido da muke yi a kansa. Being him getting that pardoned doesn't mean that he is absolutely clear.
Wancan ɗan sandan ya ba da tabbacin cewa akwai bidiyo a cikin wayan nan. Da babu, da ba zai zo ba. Idan ya koma ya gaya wa manyansa cewa ba a ga bidiyon nan ba, to tabbas za su zarge mu da ɓoye gaskiya da kuma lulluɓe mai laifi. Shin ba ka yi tunanin faruwan haka ba ne, Nabil?
There is no way on earth zan zo in sabotaging na investigation ɗin da ake yi in my office also.
And you're certain about this?
Absolutely sure, sir.
You can go. Amma Nabil, idan har kana da hannu a cikin goge bidiyon nan, I will get to the root of this situation. Kuma ka sani cewa zan yi duk mai yiwuwa wurin gano gaskiyan abin da ya faru.
I insist, sir. Ba wani bidiyo, kuma ni ban san da labarin bidiyo ba.
Tabbas akwai abin da ya sani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To Allah mun gode. Allah mun gode. Malam, batun giya a gidana a halin da ake ciki a yanzu babu wannan zancen. Saboda duk wani tulu da ake mu'amala da shi na dafa giya mun farfasa, mun haƙura. Waɗannan yara da suke tare da ni yau da kullum su ma sun yi biyayya, sun fasa tulunan da ke gidansu, sun watsar da giyan a ƙasa, ba ruwansu su ma.
Alhamdulillah. Wannan ya yi kyau.
Malam, Sai batun aladu. Aladu da nake kiwo da karnuka. Aladu ina tsammanin sun kai guda 400. Karnuka kuwa guda 50 ne. Haka ne ko mai kiwo? Allah ya gata malam, su aladun nan muna amfani da su lokuta-lokuta, muna yankawa mu ci. Karnuka kuma na rarraba su ne, wasu suna gonata, wasu suna wasu guraren. Su ma idan aka yi sha'awa sai a ɗauko guda ɗaya a babbaka har ma a yi miya. Duk muna amfani da su lokaci-lokaci.
Yanzu a ce har aladu 400?
Allah ya gata malam. Duk wani ƙauye da yake kewaye da mu fa ni nake raba musu, ni nake siyar musu fa. Kiwo nake, ina sana'a, ina siyarwa, kuma muna ɗan taɓawa. To yanzu tun da addinin musulunci ya zo sai a gaya mana ya za mu yi da su.
A'a, ba a cin alade?
Tunku, an faɗa maka fa ba a ci, saboda haka mai haƙuri kawai.
To, Malam Kabiru, akwai maganganu da yawa.
Yanzu yaya za a yi da su? Shi ne maganar da na tambaye ka yi, malam. Koko.
Wato, addinin musulunci bai haramta wa mutum cin naman alade ba, don ya takura masa ko kuma ya hana shi jin daɗin rayuwarsa. A naman alade cutarwa ne ga lafiyar mutum. Shi yasa ya zo a littattafan annabawa da suka gabata, kamar Attaura da Injila, wato littafin da aka turo da Yahudu da kuma Nasara, cewa naman alade haramun ne saboda yana cutar da lafiyar.
Malam, waɗannan dabbobi mallakinmu ne, ya za mu yi da su a yanzu?
To, Malam Kabiru, akwai maganganu da yawa.
Wato, idan kun ji an ce Malam Kabiru, to ni ake nufi. Dalili saboda Malam Kabiru da Larabci babba ake nufi. To.
Gaskiya ne, kuma wannan shine ya fi daidai da musulunci. Yanzu ka tashi daga babba mai taimakawa wajen shan giya ko siyar da aladu ko kuma bautawa gunki. Yanzu ka koma babba mai taimakawa wajen yaɗa addinin Allah, mai taimakawa wajen ba da zakka da sadaka.
Haka ne. To, mu koma maganar mu ta farko, malam, batun aladu. Ya za mu yi da su?
Tsarki shine farko, kafin alola sai sallah. Saboda a duniyan nan addinin musulunci ne kawai yake koyar mana da yadda za mu yi tsafta.
To Maman Bello, yaya ake tsarkin?
Shi tsarki ana yin shi ne da tsarkakakken ruwa, wanda launinsa bai canza ba ko ɗanɗanonsa.
Yanzu shi ma kashi idan an yi shi sai an wanke da ruwa? Na zata iya ganye da dutse kawai ya wadatar.
To idan har akwai ruwan, ai ko fitsari kika yi ya kamata ki wanke shi da ruwa, saboda shi ruwa shi yake wanke dukkan wata dauɗa.
Yanzu har fitsari idan aka yi sai an wanke da ruwa? Na zata in aka sulala shi kawai aka tashi ya wadatar.
Ina, addinin musuluncin kenan. Amma me sunanki?
Sunana Beguwa.
Maman Bello, sai nake gani ya kamata ki fara sauya mata suna tukunna, komai sai ya biyo baya.
Haka ne. To yanzu sai ki faɗa min wani suna kike so a canza miki. Kafin nan sai mu dawo zancen maganar alola da yin sallah.
Ni dai Maman Bello kawai a barni da godiyata.
To za a bar ki da godiyarki. Ai suna ne mai kyau shi ma, amma sai dai ya zame miki inkiya. To dole a sa miki sunan yanka ko kuma sunan wanka.
Ah, A mazhabar Hanafiya an yarda idan mutum ya musulunta kuma yana da dabbobin da aka haramta kamar aladu. To lamarin aladu ba kamar na giya ba ne. Giya za a iya zubar da ita. Amma alade dabba ne mai rai, kuma addinin Musulunci bai yarda da wulaƙanta dabba ba.
To, kuma ba.
To sai Hanafiya suke ganin ba laifi ba ne idan an siyar da aladun ga waɗanda suke ba musulmi ba, musamman kamar ahlul zimma waɗanda su ba musulmi ba ne amma ana zaman lafiya tare da su. To idan an yi haka an rabu da su, shikenan ba za a sake cin namansu ba, sannan ba za a sake siya ko siyar da su ba.
To, yanzu malam, ni nawan zan iya sayar da su?
A'a, akwai sauran magana ai.
To.
A mazhabar Malikiya su abin da suka tafi a kai shine za a iya siyarwa idan ana gudun asara, amma dai sayarwar makaruhi ne.
Duk abin da ka faɗa kusan ɗaya ne. To amma menene makaru? Ma me ka ce, malam?
Makaruhi. Abin da ake nufi da makaruhi shine rashin sayarwar yafi. Amma idan an siyar ba laifi.
To, malam, idan na fahimce ka, addinin Musulunci dai yana ba wa mutum zaɓi, ya zaɓi wanda ya masa, kuma zaɓin ma kala-kala.
A Malam Kabiru.
Na'am.
A hukunce-hukunce na shari'a akwai abubuwan da suke halal, sannan akwai mustahabi, akwai makaruhi, akwai mubahi, sannan akwai haram. Wani abun dole ka bar shi, wani kuma dole ka yi, wani ana so ka yi, wani kuma ba a so ka yi, wani kuma da yinsa da barinsa duk ɗaya ne.
To fa, to malam, akwai wani abun kuma?
Akwai mana. A mazhabar Shafi'iyya sun tafi akan cewa saye da siyarwa na duk abin da aka haramta ci bai halatta ba, amma don gudun kar a cutar da waɗannan dabbobi shi yasa aka ce za a iya bayar da su, shi ma don kar a cutar da su ne, saboda Musulunci bai yarda da cutar da dabbobi ba.
Kai ka kai ka kai, yanzu malam kawai a saki nama ya tafi sakakaka ko a kyautar da su, gashi alhali muna so?
Kai guguwa, kai mana shiru an.
To, mai gida, abin da gaskiya akwai ɗaurin kai. Yanzu a saki nama muna gani, a saki aladu har 400 muna gani, ban daka musu wawa ba.
Su ma Hambaliya ba su yarda a siyar ba, sai dai ko a sake su ko a miƙa su ga waɗanda za su yi amfani da su, wato waɗanda ba musulmi ba.
A to malam, wannan ka ce na ce to duk a kashe su mana ko kuma a banka musu wuta.
A'a, Musulunci bai yarda da cutar da dabba ba. Duk da dai alade ne, ko dukan dabba ba a yi, balle kisa, in dai ba cin naman dabba za a yi ba, to kashe ta haramun ne. Sai dai idan dabbar mai cutarwa ce. Sannan kuma horo da wuta, ko da dabba mai cutarwa ce, haramun ne, bai halatta ba.
To malam, wanne za a yi a ciki?
Malam Kabiru.
Na'am.
Ƙarar Alƙur'ani cin naman alade haramun ne.
To malam, yanzu ya za a yi da su?
To kamar dai yadda na ma bayani a baya, ko dai ka bayar da su ga su waɗanda ba musulmi ba, ko kuma ka siyar idan kana gudun asara.
Haba haba, Allah ya gata malam, wace irin asara kuma? Aladu ƙwaya 400? Ai dan na kyautar da su na zubar da su ba ni ba na asara, na fi ƙarfin su. Eh, to yanzu batun karnuka fa, Allah ya gata malam, su kuma ya za a yi da su?
To karnukan dai kala biyu ne ko? Akwai waɗanda suke magadi. Su waɗannan za ka bar su ci gaba da yi magadi. Akwai kuma waɗanda kake kiwatawa saboda a ci namansu. To hukuncinsu ɗaya da alada. Idan ka ga dama ka ba da su, in ka ga dama ka siyar saboda gudun asara ne.
To na gane.
Kai ya sa yanzu alade za a kyautar haka? Kuma gashi mun riga Mun musulunta. Ba da haka ba, da an za a ba da su.
Akwai dabbobi bila adadin wanda Allah ya halatta cin namansu. Akwai masu zaƙin nama, akwai masu maiƙo, ga akuyoyi nan, ga tumaki nan, ga shanu, ga raƙuma. Duk Allah ya halatta cin namansu saboda namansu baya cutar da lafiyar jiki.
Kaga, kwantar da hankalinka. Idan nama kake kwaɗayin ci, har ɗonawa zan sa ya kawo sa a yanka, kowa a bashi nama. Hankalinku ya kwanta.
Hello? Yo, wa Nabil, kana ji na? Wai yanzu ya za kai ka cire kanka daga cikin wannan abun ne dan Allah?
Look, kar ka damu Aminu. Insha Allah ba abin da zai faru, za mu fita. Saboda ai ko mi na yi na yi shi da kyakkyawan niyya, so ina da confidence insha Allah za mu fita wannan kangin kuma ba abin da zai same ni.
Look Nabil, ni fa my worries right now is just kai ka fita daga cikin wannan abun. Ko da ni na kasance a ciki, it's normal.
By the way, ni ba ma wannan ne yasa na kira ka ba. Good. Ka shirya, kowane lokaci za ka iya samun kira daga wannan sojojin, because I have a friend wanda yake soja ne, ya gaya min cewa ya ji captain da kanshi ya kira sunanka. So kaga kenan the next is a kira ka, so you better prepare yourself. Ko yaushe za ka iya samun kira.
Nabil, ni fa gaskiya I'm actually doubting joining a Nigerian army right now. Sabida kada sai na zo na sa kaki a jikina, bidiyon na ya zo ya fita daga baya kuma yaƙin.
Kar ka damu.
Nabil, karfa wayan nan da muke mafa ana tracking ɗinmu, ka san dai yanayin yadda ake koki.
Habba. Look, ba wani wanda zai iya naɗan maganar mu, da ni da kai muke magana. So baka da damuwa. It's okay, we'll talk later.
Na gode fa sosai Nabil, thanks for everything guy.
Thank you.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu Ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Data, samun data, samun data.
Data da ka sa mana bai aiki. Ka kalla ba kullun cikin data ka karewa.
To ya kuke so in yi? Wallahi kun sai asara. Dole na sa kuku saya? Ce muku fa dai yanzu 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 yanzu. Ku kuma kuka bari yayi jinkiri. Shi yasa abin ya matsa matsala. Jinkiri kuka yi.
Baba Dan Audu, kaga alkhairin da na samu a dalilin Alhassan Data Link.
Dole ma mu cashe albarkacin Alhassan Data. Mu girgije yara, mu girgije. Mu girgije yara, mu girgije. Kai, mu girgije Alhassan Data. Mu girgije.
A karo na farko cikin salon sallama tare da yaƙinin cewar ba za mu ba ku kunya ba, muna gabatar muku da application ɗin mai suna El Hassan Data Link.
Daura ni a wannan layi. Ni ma a bani irin wannan.
Za ku iya sayan datar mu ta hanyar danna *346*637# da zarar kun yi rijista da mu. Sannan a dukkanin sati muna bayar da kyautar ₦50,000 ga jajirtattun kwastomominmu tare da bayar da kyautar ₦30,000 ga duk kwastoman da ya invitin mutum 20 suka yi rijista da mu. Kada ku manta, ku shiga Play Store ko App Store domin sauke application ɗinmu na El Hassan Data Link. Takenmu murucin kan dutse.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Hassan, dama yanzu kai zan je in dubo. Hassan, baka turo min abun nan ba, kuma ka san mutanen suna jira na in samu ka tura mun in tura musu fi sabilillahi, kai shiru.
Dan Allah ya kai haƙuri, shi yasa ma na kawo ma kawai ka sauke. Na sa data ya fi sau 5, wallahi abun nan ya ƙi tafi.
Ko zan ba ku shawara domin ku sauke manhajan Atfe?
Atfe?
Kwarai kuwa.
Ya tsarin su yake?
Atfe wata manhaja ce wanda suke sayar da data mai sauƙi da kuma inganci. Suna da ƙarfin network kuma ko da yaushe suna nan. Suna da tsare-tsaren data masu sauƙi da kuma inganci.
A anti, kin zo da sabon abu. Faɗa mana ina za mu samu.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajan Atfe.
Za ku samu Smile Voice, Alpha,
Ratel da kuma Kirani.
Wanda dama an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa.
Za ku iya siyan katin wutar lantarki a manhajar Atfe.
Da manhajar Atfe za ku iya TV sub kamar DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Ajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya ya zo. Na gode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum yana ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Mary, wai baki da wasu softwares ne da kike recovering deleted files da su?
Ina ganin mai wayan nan baya amfani da Google Cloud. Sannan na yi amfani da ISOS, na yi sannan na kuma yin amfani da Dr. Fonin da Mobile Saver, amma duka ban yi recovering din video din ba. Ina ganin deep clean wannan suka yi, deep cleaning suka yi.
This is serious. Abin da nake so da ke, you should keep trying. Thank you. You should keep trying, kin gane? Saboda dole sai kin samu files din, kin recovering din shi kamun nan zan san what to do next, ko?
Okay, sir. I will try my best.
Thank you. Yaushe ka shigo ofishina?
In not less than 5 minutes, sir.
Did you hear something?
Anything like what? Kamar me kenan, sir?
Just forget it. Me ya kawo ka?
Dama na zo ne akan maganar operation ɗinmu na gobe. Na yi ta jira na ji shiru, shine na ce let me follow up.
Maganar operation na gobe, just forget it. You are no longer involved. Zan fita ne da Fidelix da kuma Sadiq.
Okay.
Sannan ina son yi maka albishirin cewa ina gab da recovering bidiyon da kai deleting. Kuma ba zan yi komai a kai ba har sai bidiyon ya shigo hannuna. I believe ka san cewa duk bidiyon da aka deleting aka kuma yi recovering din shi yana dawowa ne da date da time da aka yi deleting din shi daga device din. So idan har kai ne, bayan mun yi recovering bidiyon za mu ga time din da date din zai zo daidai ne da ranar da muka karɓo wannan wayar.
Sir.
I wish you will succeed in your investigation. But ina tabbatar maka ba wani bidiyo balantana ku same shi.
Okay. Wato, akwai abubuwa da nake dubawa. Ina so ka sani, kamun maganan nan ya kai wurin Oga Ben ko kuma director ya ji labari. I'll give you the benefit of the doubt one last time. Ka fito ka faɗa mini gaskiyan al'amarin nan, ya aka yi ya faru. Na san cewa Aminu abokinka ne, kuma watakila haka abin da kai ne gaba ɗaya saboda ka rufa masa asiri. Wannan shi ne abin da duk wani aboki na gari zai yi. Nabil, for the last time, ka gaya min gaskiyan al'amarin nan, kar ka frustrating ɗina.
Sir, ba wani bidiyo. And as you advise me, I'm also advising you that you keep digging. But ina tabbatar maka cewa haƙon rijiya kake yi a wurin da ba ruwa. Permission to pull out, sir.
You can see yourself out of my office.
Jama'a a saurara, Allah ya nufa yau ne ɗaurin auren Malam Kabiru Babba Dungu da amaryarsa Aishatu Adamu Harɗo. Ya biya sadaki naira miliyan 2. Jama'a mu shaida aure a tsakaninsu, sannan mu kawo salatin Annabi. Salamu alaikum, an ɗaura auren Aishatu da Kabiru.
Kabiru?
Eh mana, sunan da ya karɓa kenan na musulunci.
Yanzu shikenan an ɗaura aure na da babba.
Wannan abin ya ban mamaki. Yanzu ana can fada sai rabo ake yin yar gada. Wasu an ba su uku, wasu huɗu, wasu har biyar suka karɓa.
Kai ma ka karɓa ne?
Ni? Na karɓa mana, har guda huɗu na karɓa da kare ɗaya.
Menene abin da yake baka mamaki a cikin wannan al'amarin, baba?
Mamaki nawa? Hatta dabbobi suna da 'yanci da gata a addinin Musulunci. Hatta dabbar da ba sa ci, ba a yarda a cutar da ita ba ko a kashe ta haka kawai.
Gaskiya dai akwai mamaki.
Mamaki? Akwai mamaki fa mai yawa, 'yar gada. Wannan abin ya burge ni sosai. Kuma babba zuciyarsa ta yi kyau sosai. Ya ƙi sayar da dabbar da aka bashi saboda ya ce ba zai ci kuɗin haramun ba. Kuma sai na ga babba ya ƙara min kyawu a fuska. Ya min kyawu sosai.
Baba, ba dai kai ma kana jin abin da nake ji a zuciyata ba.
Me kike ji, 'yar gada?
Baba, ina so in bi ƙawata Godiya, amma ina tsoron ka.
'Yar gada, tashi ki je wurin ƙawarki. Na yarda ki bi ta. Wannan hanya kamar akwai abu mai kyau a cikinta.
Baba, kai kuma fa?
Ni ma? Wataƙila ba zan karɓi wannan kyautar ba. Zan sa a ba wanda yake so.
Zan bi ƙawata Godiya. Yanzu haka sun kama hanyar sun ba za su ɗauko amaryar baba.
'Yar gada, ki je, na yarje miki.
A'a, Alhajin Allah, ka manta yanzu sunana Abubakar.
Au, au. Abubakar Siddiqu. Yanzu abin da nake so da kai. Ka san yau ranar farin ciki na ne.
Wannan haka yake.
Mutanen da suke zazzaune a nan sun zo don su taya ni farin ciki ne.
Sosai kuwa.
A buɗe jakan nan, duk kuɗin da yake ciki a rabe musu gaba ɗaya sai ya ƙare.
An gama.
A kuma nuna musu su taya ni murna.
To shikenan. Mutane suna godiya a madadinsu. To jama'a ku saurara, babba na garin Dungu ya ce kowa ya zauna inda yake, ya ce a raba muku kuɗin nan gaba ɗaya sai ya ƙare.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba. Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba.
Salamu alaikum. Ay, yare, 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 yare.
Alaika salam.
Allah ya kawo mu.
Sannun ku da zuwa, sannun ku, A'a, Hajiya, sannu da zuwa, sannu.
Allah ya kawo mu wannan rana.
Ku shigo, ku shigo ga
Salamu alaikum, amarya mai duniya.
Eh.
Allah ya kawo mu. Allah ya Salamu alaikum.
sannu. Ga amaryar tamu.
Tana zaune.
Eh, sannu.
Ai wallahi har mun yi rana. Wallahi. Sannu.
Allah sarki.
Allah sanya alkhairi.
Amin ya
Allah sanya alkhairi. Allah ba da zaman lafiya.
Amin ya rabbi, amin. Sannun ku, kun shawo hanya.
Eh wallahi. Hanya.
Mun sha hanya.
Haba Shatu. Yau fa ranar farin ciki ne, bai kamata kina kuka ba. Bai kamata a waɗa waya ba, waɗu munyal Shatu. De'utu.
Haba Jummare, ko da za a kai ta gidan wanda take so yau ai ba ranar sakin fuska ba ce ba, ranar rabuwa da iyaye ce.
Salma, ballantana ma gidan wanda take so za a kai ta. Ai babu wanda ya dacen aure irin Shatu, domin wannan auren na Shatu abin alfahari ne kuma abin farin ciki ne.
Haka ne inna.
A to ni ma dai na ga wannan auren albarkar da yake cikin shi kaɗai ma ya isa ya samar da zaman lafiya da farin ciki.
Kwarai kuwa.
Inna.
Na'am Shatu am.
Allah ya sa zan iya zaman gidan babba a Dungu.
Shatu, insha Allahu za ki iya. Amma idan har kika miƙa wa Allah al'amuranki, kuma kika yadda da cewa shi ne yake canza al'amarinsa, yake sa mutum nutsuwa da kwanciyar hankali da farin ciki a cikin zukatan bayansa.
Insha Allahu, ina jin zan iya.
Insha Allahu ƙawata Shatu, za ki iya, a wawai ta wannan.
Ni ina masu ɗaukan amaryan ne, don na san yau muna cikin alkhairi dumu-dumu, musamman idan na tuna kuɗin ɗaukan amarya da za a bamu.
A boye ne? Aruboki, ai mi andini rabuwa da iyaye shi ya ja miki wannan kuka, ba kukan komai ba ne. De'utu. Ala boji.
To na ɗum watta wakkati waɗi.
Yi wakkati waɗi.
Wallahi.
Ala boji.
Salamu alaikum.
Inna, ta ya zan
fara? Wa alaikum salam.
Sannu mon. Sannu. Sannun ku. Yawwa. Laraba?
I barkama. On warti?
Eh, sannu mon.
Sannu mon. Tegal bo haɓɓama?
Tegal haɓɓi wallahi, alhamdulillah.
Masha Allah.
An ɗaura aure. Hai, masha Allah.
Sannu babba.
Eh, woɗi.
Amin.
Emin bolwa warki Allah. An ishe tuwon ba?
Sai ta warti Shatu.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau Tatsuniya ba. Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba.
Abinda zai faru da ni Allah shi ne masani, amma in nai tawakkali shi zai kuɓutar da ni. Abinda ido na bai gani Allah na sanar da shi. Rayuwar nan sai a hankali za ka fahimci zamani. Nema na tare da samu, sai in dai haƙuri bai wadace zuciya ba.
Jama'a, mun zo mu ɗauki amaryar babba. Gatan Dungu.
Ke, sunan babana Kabiru.
Kar in ce Kabiru ne, ya zama na yi laifi ai.
Sunansa kenan a yanzu.
Na dawo ku yi maraba da ni. In ban dawo ba haƙuri ku yi tanadi.
Shi angon bai da abokanaye ne? Na ga mata kaɗai ne suka zo ɗaukan amarya.
Ni ce nan zan ɗauke ta. Ni 'yar shi ne, kuma 'yar lelansa. Ya ma fi jin magana ta fiye da ta abokanansa.
Yana da kyau ku san cewa amaryarmu mai tsada ce, sai kun biya da yawa kafin ku ɗauke ta.
A haba, nawa?
Eh to, ko 50,000.
Ke da Allah su ba mu 40 kawai a rabu da ita.
A'a, 50 ɗin za a karɓa. Sabida Shatu ta ma fi ƙarfin 50 ɗin, amma dai za mu karɓa ne kawai.
Ashe ma ba ta da daraja a wurinku. 50,000 me? Ga 200,000. Idan mun je can zan ƙara muku.
Wai da gaske?
Ku karɓi kuɗin nan ku ba mu amaryanmu.
Gaskiya ne, 'yar gidan babba. Ranar ma a gabana ya kyautan 250,000. Balle kuma yau ranar farin ciki, kakku damu, za mu ba ku amarya. Ba dai amarya ba, za mu ba ku.
Ketu, abin da nake so da keki ne, kar ki ji a ranki cewa gidan Kabiru babba za a kai ki. Ki tuna cewa za ki je gidan aurenki ne inda aljannar ki take. Sannan ki sani cewa za ki yi aikin Allah na shi gaba da kiran al'umma zuwa ga addinin Musulunci. Ki kawo a ranki cewa da ke za a haɗu a canja rayuwar al'ummar Dungu a kan ƙazantacciyar rayuwa da shirka da suke kai. Abun farin ciki da murna kuma, Malam Hadi da shi da iyalansa duka sun koma sha.
Har da su Maman Bello?
Dukansu gaba ɗaya. Har da Safiya tare da 'ya'yanta gaba ɗaya suna can.
A nani kam ko?
Gafara dai.
Ke, ba matar malam ta canja mana sallama ba?
Au. Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam. Oh, ni rawaya. Wai yau ni ce nake amsa sallama irin ta musulmi.
Ke Rawaya ko Ruwaida?
Ina ji daɗi ma an canja mun kusan irin nawa ke.
Me ma aka ce miki?
Rukiya, Ruqayya. Ni fa gaskiya sunan ne yana ban wahala. Kawai zuwa zan yi a canza min ita. Don ni gaskiya wahala take ban. To ba wannan ba tukunna. Yau fa za a kawo amaryar mai gida.
To baki ga na yi kwalliyar tarata ba?
Wato ke shi kenan. Kin shirya zama bora kenan a gidan nan. Kin fasin yadda hankalin mai gida ya tattara ya koma kan yarinyar nan.
Ai ko mun ki ko mun so dole mu zauna da ita a cikin gidan nan. Matar da ta canja mishi rayuwa yake ta kyautar dukiyarsa, kin ga dabbobinsa, gonakinsa, yana ta rabon kuɗi kamar mahaukaci. Ke komai fa.
Ke ba fa hauka ba ne. Ai duk abin da ya rabar bai kai 1 bisa 10 akan abin da ya mallaka ba. Ai yana da kuɗin ne. Amma gaskiya abin da ya akan ɗiyar nan ya ba kowa tsoro.
Kin ga, ni fa na riga na sallama.
Kin shirya zaman bakin ciki kenan. To bari ki ji. Ni idan aka mun ba daidai ba, a shirye nake na ɗau mataki.
To me zaki?
Rawaya, ni ba zan yi zaman bakin cikin nan ba. Don haka idan ta mun ba daidai ba, in ɗauki sunan matsayaciya in kai masa.
Oh, ni ai ko ni langa tsoronki nake yi. Tsafin babanki ai kaf garin nan tsoronsa ake ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya a tafarki na addinin Musulunci da kuma tsari na zamani. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da magungunan gargajiya a nahiyar Afirka. Wannan cibiya tamu ta Alhikima, Allah ya sa mana albarka, inna al'umma da dama idan suka yi amfani da maganinmu, Allah yake ba su lafiya cikin izininsa da kuma yardarsa. Cibiyar Alhikima mun shahara ne a ɓangaren ba wa mutane magunguna na gargajiya. Magungunan da ake samo su daga itatuttuwa da kuma sassaƙe waɗanda aka gaje su a karantarwa addinin Musulunci, kuma muka gaje su a gurin iyayenmu da kakanni. Itatuttuwan da suka dace da koyarwar likitanci na zamani, wanda muke ba da maganin akan ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Da wannan nake kira ga al'umma a duk inda suke a faɗin duniya, idan kana da cuta ko jinya ko larura wacce kake buƙatar magunguna na addinin Musulunci ko kuma kake buƙatar magunguna na gargajiya a kanta, to ka zo cibiyar Alhikima, inda za ka same ni ni da kaina a birnin Kano, a kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite a birnin Kano, domin mu tattauna da kai in baka magani na gargajiya akan jinyarka da larurarka. Ga wanda kuma ba za su samu damar zuwa ba, za su iya yin magana da ni ta manhajar WhatsApp a duk inda suke a faɗin duniya. Zan saurari matsalolinka, zan kuma baka magani da izinin Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da sa albarka cikin hannuna. Allah ka sa albarka cikin magungunanmu, ka ci gaba da dafa mana duk wanda muka ba wa magani, Allah ka rubuta ka sa mu ne sanadin warakarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ku sai Dahir Curry.
Haba, ya za ka wahala da kanka, bawan Allah? Ga jijjige jijjige salon ka je ka fasa screen ɗinka. Ka yi amfani da IV Data Solve. Wannan kalihancin duk ka daina shi.
Ina da fatan ba irin sauran datocin da na sani ba.
IV Data Solve, easy life, easy connect. Ka jarraba. A Musa, shin kun san da cewa za ku iya samun kyautar ₦50,000 ta hanyar amfani da IV Data Solve?
A IV Data za ku iya siyan data 1 gig a ƙasa da ₦300.
Kowane irin kasuwanci yana buƙatar ingantaccen network domin yin kasuwanci cikin sauƙi da kuma gamsuwa.
Idan kana buƙatar siyan katin kira mai sauƙi ko data ko kuma TV subscriptions ko biyan kuɗin WAEC da NECO ko mai da katin kira kuɗi ko kuma sanya kuɗi ta hanyar kasuwancin data, IB Data Sub su ne zaɓinka kuma su ne suka yi daidai da irin kasuwancinka. IB Data Sub suna da network mai ƙarfin gaske, network wanda zai taimaka wa kasuwancinka ta hanyar yin posting abubuwan da kuke so a social media a dare ko da rana. Tsarin customer care na IB Data Sub ya sha bamban da saura ta inda za ka iya kiran mu a cikin awanni 24 a kwanaki 7 na makon kowace shekara.
Yi maza ku sauke application ɗin IB Data Sub domin yin rayuwa cikin sauƙi.
Za ku iya sauke manhajar IB Data Sub a Google Play Store ko App Store ko ta hanyar website ɗinmu ko ku yi amfani da wannan namba da kuke gani ta ƙasan wannan hoto.
To ko wannan ne ko wancan ne?
Bisa duka alama fa gurin nan ne wallahi. Gashi nan tutuwa ina bisata minata niga latada.
A'a malam, ba fa haka aka ce ba fa. Ca aka yi mana tutuwa, amma ni ban san wajen bane ba, kana wahalar da ni. Haba malam.
Gashi a rubuce.
A'a.
Gashi.
Baba, ina kuke nema naga kun tsaya haka?
Tutuwa.
Tun safe yake gararan ba da mu. Yaro ne aiko da 'yan kuɗaɗensa a sai masa akwatin aure. Sai wahalar da mu yake.
Ato ai Hajiya, ga ki a daidai gurin. Nan ne Tutuwa Investment Nigeria Limited. Gashi a rubuce.
Kiki san kuku UP kuka yi, muku UBE muka yi.
Dan Allah baiwa Allah, an ce suna sai da dogaye riguna na maza da na mata. Haka ne?
Hajiya, wannan kayan ma da kika gani, a nan muka siye su. Daɗi ne ma ya sa muka ƙara dawowa.
Ikon Allah. Ikon Allah. Masha Allah.
Ko kun san idan kuna neman akwati da abayoyi masu kyau da inganci kuma na zamani?
A Tutuwa Investment Nigeria Limited za mu same su.
Muna da samfuran akwatuna kamar su
PA Cardin, DKNY, Samsonite, Delcy, AO Masu.
Muna kuma da kala-kalan abayoyi irin su
Egypt Abaya, Turkish Abaya, Dubai Abaya, Luxury Abaya, Double Chiffon Abaya.
Domin kuma siyan ɗaiɗai ko sari, muna nan a babban rashinmu da ke shago mai lamba 1 Ɗan Tata Plaza, opposite Custom Barrack, Hajj Camp Market, Kano.
Ko a reshenmu da ke IBB number 27, Ahmad Tijjani Mosque, duk a birnin Kano.
Ko kuma akan lambobin wayar da kuke gani. Tutuwa Investment Nigeria Limited, domin sayan kaya masu kyau da kuma nagarta.
Ha, haba, haba, haba malam. Ya zan baka kuɗi ka samun 1 gig na data, ka samun na ₦100? Haba dan Allah.
Haba hajiya, ta ya za a yi in sa miki datan ₦100? Yanda kika ce a sa miki 1 gig ɗin nan, 1 gig ɗin nan shi na sanya miki.
A'a, duba dai, duba dai. Datan nan ko minti 15 bata yi ba har ta ƙare, haba da Allah.
Datar?
Eh, haba, a'a, duba dai ka gani.
A'a, dakata, dakata. Ai duka wannan abun bai kamata a ce ya kai ku ga haka ba. Malam, wani irin data ka sa mata?
SD data na sa mata.
A'a. Ai ina so in tabbatar muku da cewa duk wata data da za ka yi amfani da ita, matuƙar ba Rigasa Data ba ne, aikin banza ne.
Rigasa Data?
Rigasa Data.
Samun, samun baba.
Za ku iya shiga Apple Store da kuma Play Store da ke kan wayoyinku domin sauke manhajarmu mai suna Rigasa Data.
Application ne na siyan data na kowane network.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, za ku iya biyan kuɗin WAEC ko NECO da Rigasa Data.
Sannan za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Rigasa Data. Sannan kuma za ku iya biyan satellite da Rigasa Data.
Za ku iya amfani da Rigasa Data domin biyan buƙatunku na kowane irin nau'o'i na website.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Shatu.
Na yafe miki Shatu. Addu'a kuma kullum ine miki, kuma ba zan fasa yi miki ba.
De'utu. Ala bojji ɗin ɗon o dillay suudu maako gaɗanamo addu'a kawai o joɗo.
Kar ku damu, 'yar gata ce a gidanmu, zaman farin ciki za ta yi.
Allah sarki Shatu. Kai Dungu. Da ashe Habu nawa yana raye, da zai kowa nuna farin ciki da wannan al'amari. Allah ya ji kanka Habu. Allah ya ji kanka Buba nawa. Allah ya hum.
Ya Aminu, ya kamata fa mu je asibiti.
Ka ƙyale ni kawai.
Ka sani fa, idan har ba mu je ba za ka iya yin collapse a kowane lokaci.
Ka ƙyale ni kawai na yi collapsing din. As long as it will bring the end to my pains, then it's fine.
Aminu kenan. Ba za ka gane ba, ai ba mutuwan naka ne abin tsoro ba. Ka sani za ka iya rayuwa cikin wahala. Za ka iya kamuwa da cutar shanye ɓarin jiki ko kuma cikin coma.
Kana ji? Ka ƙyale ni kawai. Kawai ni ka bani maganin ciwon kai. Sai kuma ka min alluran bacci.
Ya Aminu, ba zan yi maka ba, ba kuma zan baka ko ɗaya ba. Domin wannan abin da kake gani a gwajin da ne ya wuce duk tunanina. Wannan sai dai manyan likitoci. Saboda haka ka daure kawai mu tafi asibiti. Ina kuma za ka kana fama da wannan ciwon?
Zan je nan ne dawo.
Ina? Shikenan to, bari ka gani.
Na za ka kuma je yaya?
Kamar ya ina zani? Zan je in gaya baba, ina ga idan ta gaya ma za ka fi jin maganarta.
Tsaya ka je yaya. Na kasa fahimta ta. Maganin ciwon da ke damuna ba asibiti yake ba. Ina san inda maganin yake.
To wallahi ka sani, ko babu sai mun je.
S2 Records.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba. Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba.
Abinda zai faru da ni Sani, amma in nai tawakkali shi zai kuɓutar da ni. Abinda ido na bai gani, Allah na sanar da shi. Rayuwar nan sai a hankali za ka fahimci zamani. Nema na tare da samu, sai in dai haƙuri bai wadace zuciya ba. Zan tafi amma ku tuna da ni. A addu'o'i ku sanya har da ni. Na dawo ku yi maraba da ni. In ban dawo ba haƙuri ku yi tanadi. Bacci san ba namu ne ba, ƙaddarar mu ce wannan ba mu tsallakewa. Tsautsayi ya canjan labarina, fargaba ta sauyan labarina, dogon buri ya ƙare labarina. Na daga hannu sama na sare labarina. Allah in ka kashe ni ma ba komai, in kuma ka bar ni da rai shi ma ba komai. Rana zafi inuwa ƙuna, banda Allah wa zai agaza min.
Tunda yanzu ka musulunta, a matsayinka na magidanci ya kamata ka san yadda zamantakewar aure take. Ya kamata ka san haƙoƙin mata a kanka.
To malam, ai duk wanda zaka tambaya a garin Dungu ya san yadda nake riƙe mata, nake kuma kyautata musu. Na iya riƙe mace malam. Ta wannan gefen ba za a sami damuwa ba. Na iya riƙe mata, suna kuma jin daɗi na.
Haka ne, amma ba wannan kawai ake nufi ba.
To.
Saboda ka san shi aure ibada ce babba. Kamar yadda za ka yi alaula, kai sallah, to haka shi ma aure yana buƙatar addu'a, sannan da tsafta, sannan da wasu abubuwa masu muhimmanci.
To tsafta, ai ni na da tsafta malam. Tunda kaga dai nakan sa manya-manyan kaya irin na manyan mutane kuma a wanke su. In ma batun gashi ne lokaci-lokaci ana ɗan saisayewa.
Ba wannan kawai ake nufi ba. Ba irin wannan tsaftar ake nufi ba.
To malam, wace irin tsafta ake so in yi?
Tsafta ta ibada mana.
Tashi Aminu.
Ni ku ƙyale ni dan Allah.
Ba zan ƙyale ka ba, ba zan baka ka mutu akan mace ba. Kai fa namiji ne, mace aka sani da ciwo akan soyayya, amma ba kai ba. Ka tashi mu tafi asibiti kawai.
Ni kaina umma na zaci haka ne a da. Amma sai a yau da aka ɗaura auren Shatu. Kuma na san da cewa za a kai ta dungune gidan babba. Sai nake jin wani abu na tokare ni cikin zuciyata. Shi nake kamar ba zan iya rayuwa ba.
Inna lillahi. Aminu.
Aminu, haɓo kake yi?
Aminu.
Ima, mu tafi asibiti. Allah ya sa ba zuciyarsa ce ta cutu ba. Tashi, tashi.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kakka mun haka, Aminu.
Tashi, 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 Aminu.
Aminu, kakka mun haka.
Tashi. Tashi.
Ya kika tsaya, amarya? Mu je mana, ainan ne gidanki.
Shatu, ki shiga da ƙafan dama.
Ya Allah, zan shiga gidan aurena. Allah, na zaɓi yin wannan auren ne domin ka, don yaɗa addininka. Allah, ka cire min duk wani waswasi da fargaba da baƙin ciki da yake zuciyata. Allah, ka sauya min da farin ciki da kwanciyar hankali. Ya Allah, kar ka bar ni da wayona ko dabarata. Allah, ka tsaya min a lokacin da duk na niyyar aikata wani abu a tsarin rayuwata. Ya Allah, da kai na dogara, domin kai ne abin dogaro a koda yaushe. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Lallai wannan amaryan ta daban ce. Wa'innan kalamai masu daɗi irin haka? Na tuna lokacin da aka kawo langa cikin gidan nan da ashar da guda. Amma ke in ta daban ce.
Ai tsarin musulunci ya bambanta da kowane irin tsari.
Mu shiga ko?
Marhaba biki albarkan mutanen Dungu. Miƙo min ita nan, miƙo min ita nan. Sayyada mai albarka, wacce sanadiyyarki mutanen Dungu da kewaye suka samu albarka. Masha Allah. Sannu.
Barka da zuwa, amarya. Ku wuce da ita ɗaki.
Bismillah.
Duk wani abin da ke cikin zuciyarki, idan hal alkhairi ne, Allah Ubangiji ya tabbatar da shi. Duk wani abin da yake na alkhairi ne, ki yi ƙoƙarin tabbatar da shi. Duk abin da yake na shaiɗan ne, ki yi ƙoƙarin watsar da shi. Kowa ya ji labari sai ya jinjina miki. Mu ma a sanadiyarki gashi mun dawo nan. Mutane da yawa sun samu shirya ta sanadiyarki. Allah ya miki albarka, Shatu.
Amin, Maman Bello, na gode. Don Allah ki ringa zuwa ko da yaushe kina duba ni, kin ji?
Zan dinga zuwa insha Allahu. Idan ma ban samu zuwa ba, ga 'yar uwata Safiya za ta zo ta duba ki.
Safiya, don Allah ku ringa zuwa ina ganin ku, kin ji?
Kar ki samu damuwa, in Allah ya yarda muna tare. Amarya, a gidan nan fa ba sai an zo an duba ki ba. Kina da dukkanin wani gata. Ni ma kuma kullum ina tare da ke. Duk wata matsalar ki, ki faɗa min kai tsaye, za mu yi maganin ta kafin kowa ya ji.
Yauwa Godiya na. Kin san fa Godiya babbar ɗaliba ta ce, kuma ta fi kowa ƙoƙari.
Yaya? Yanzu saboda fasa auren da aka yi ne shine Aminu ya kamu da rashin lafiya?
Ki bari, wallahi abin ya bani tsoro sosai. Jini fa yana ta zuba ta hancin shi kamar wani mai haɓu. Da ƙyar likitoci suka tsayar da jinin nan.
Haba Aminu, ga 'yan mata nan ta ko'ina a watse? Ai wallahi na san za a samu 'yan mata da yawa waɗanda suka fi Shatu, ko da ban taɓa ganin ta ba. Shatu sai an same ta ko a cikin dangi wacce ta fi ta.
Haba, ga wasu na gidan kawo Umar yana neman aurenta da gudu za ta amince, kuma ki dubi kyan da Allah ya mata.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
San da zuwa.
Ka zo ne ka daɗa kama shi?
In kama shi laifin me baba?
To ni gabaki ɗaya na rasa me yasa kake ta bibiyan shi. An ce an riga an wanke shi har a talabijin an nuna. Amma kai kuma kullum kai ta zuwa wajensa kenan kana bibiyarsa na mene?
Baba, Kila kin manta cewa Aminu abokina ne, ko bai gaya miki ba?
Abokinka ne ka zo ka kama shi ka sa mishi ankwa hannu da kafa? Ni fa wallahi ba zan ɓoye ma ba, bana sa amintakan ku da Aminu kwata-kwata. Wallahi ni da na ji labarin ka zo wajen shiga baki ɗaya hankali na tashi yake yi.
Well, ina tabbatar miki baba, bana nufin komi da Aminu sai alkhairi. So ki yarda da ni kawai. Yaya, me ya same shi? Yanzu ma na je gida ne na tarar da ƙaramin ƙaninsa a gaban gidan makota, shi ne yake gaya min cewa kun zo asibiti. Daga can na ce bari in zo in ji me yake faruwa ne.
Hamza?
Kwarai kuwa, Hamza. Me ya same shi ne haka hala?
Likitoci sun ce hawan jini ne.
Hawan jini? Can I see the file? This is serious. Aminu, yaya aka yi jininsa ya hau haka?
‘Yar gada, ban yi tsammanin ganin ki ba.
Ai kwa sai gani.
Haba ‘yar gada, Allah bikin nan san ba daɗi da ban ganki ba. Amma tun da kin zo yanzu, na so a ce mun je ɗauko amarya da ke.
Ai kafin na yanke hukuncin zuwan kun riga kun tafi. Da har zan bi ku kuma kawai sai na ce bari na bari sai kun dawo.
Zo mu je mu ga amarya.
A'a, tsaya tsaya. Yanzu akwai babban dalilin zuwana.
Kar ki ɓata min rai ‘yar gada. Ina fatan ba cewa zaki ba zan ƙara ganin ki ba.
A'a, ba haka zan ce miki ba. Zan ce miki kullum muna tare. Ina so na faɗa miki ina so na karɓi addinin Musulunci.
Da gaske kike?
Ƙwarai da gaske.
Za ki daina shan barasa? Za ki daina bautar dodo? Sannan za ki daina bautar ƙabarurrukan kakanni?
Dama mahaifina nake tsoro, kuma shi ma yanzu ya aminta zai musulunta.
Ikon Allah! Ku diddifin?
Ƙwarai kuwa.
Lallai wannan addini gaskiya ne. Yanzu haka fa zuwa maɗauko amarya wasu daga cikin matan suka karɓi addinin Musulunci. Saboda ganin yadda matan suka mutunta mu, suka daraja mu, ga tsafta mai kyau, ba a shari'a sannan ba baƙaƙen maganganu.
Kinga, ai kawai mu bar wannan magana. Ni ki gaya mun wace hanya zan bi in shiga.
Akwai kalmar da ake faɗi. Ki zo mu je ɗakin amarya malama ta biya miki, in ya so sai ki faɗa, shikenan kin zama musulma.
An gama, tashi mu je.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa.
To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
To jama'a, salamu alaikum. Abin da isa na ce a kirawo ku, alheri ne ya samu. Daga rana irin ta yau, kada wani mahaluki ya sake amfani da wata data in ba datar Hamdala ba. Saboda kowa ya hamdala. Saboda jin daɗin wannan al'amari, na raba wa kowa 1 gig. Akwai wani babban bako da zai zo yanzu ya waƙe mana Hamdala data.
Domin biyan bukata wajen shiga intanet, domin farin cikin ku, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data. Ga sauƙi, ga ƙarfi, ga sauri, ga daɗi, mai ingancin yafi, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data.
Domin samun data mai ƙarfi mai inganci a ƙasa da ₦300 kacal, ku sauke manhajar Hamdala Data. Wannan manhaja yana nan a cikin Play Store
da App Store.
Hamdala ga Hamdala Data.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Alhamdulillah rabbil alamin, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. To alhamdulillah, a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, cibiya ce wadda ta ƙware kan ba da ingantattun magunguna, sannan ta ƙware akan bincike akan kowace irin rashin lafiya. A yau za mu muku bayani akan matsalolin da suke faruwa na sanyin mara. Sanyin mara wata cuta ce wadda take addabar al'umma a wannan zamani, wadda ta zama tamkar ruwan dare, wadda za ga yana sanyawa mata fitan farin ruwa, ƙaiƙayi ko kuma rashin ni'ima ko jin zafi lokacin kwanciya. Sannan wannan cibiya ta mun tanadi ingantaccen maganin ƙarin kuzari ga maza da kuma ƙarin ni'ima ga mata. Sannan muna da ingantaccen maganin iska. Don mai fama da matsala ta iska, ma'ana jinnal ashik ne ko bakin aljani, wadda za ga iya sanya wa mace yawan fushi, yawan ciwon kai da kuma yawan samun saɓani tsakaninta da mai gidanta, wadda za ka ga in suna tare kullum yawan faɗa da yawan fushi, amma in lokacin da ba su tare ne za ka ga kowa hankalinsa kwance kuma suna marmarin juna. Sannan a wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen maganin hepatitis B. Sannan a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan mun tana da ingantaccen maganin ciwon suga. Duk mai fama da matsala ta ciwon suga, a kowace ƙasa yake, a kowane gari yake, zai iya samun ingantaccen magani a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, wadda insha Allah zai samu waraka kuma zai samu lafiya da izinin Allah. In dai kun zo, za ku samu ingantaccen magani akan kowace irin rashin lafiya. Mun tare da ingantaccen magunguna kala-kala. Wannan shine ingantaccen maganin mu na sanyi. Wannan shine ingantaccen maganin mu na zafi, ma'ana hemorrhoid, ma'ana basir kenan. Sannan muna da ingantaccen magunguna kala daban-daban. Wannan shine ingantaccen maganin mu na ciwon jinnu, ma'ana jinnul ashik, da dukkanin nau'ikan da ya shafi matsalolin jinnu. A cibiyar mu ta Al-Ihsan muna da ingantaccen magunguna da dama, wadda insha Allah in dai kun zo wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen magungunan da suka dace da lafiyar ku.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Yawwa, wai don Allah, ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, Dan Allah, ta yaya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta BTU Mate muke saya.
To data ba?
BTU Mate data mana.
Yawa, wai dan Allah ta yaya kake bin subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, BTU Mate mana.
To yaran ka ta yaya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin BTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Ƙarfin data BTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Barkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zan bi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai. BTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
BTU Mate data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na BTU Mate a sauƙaƙe.
Ashhadu.
Ashadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah. Yanzu ka zama musulmi. Don haka duk zunuban da ka aikata a baya, wato laifuka kenan. Ka gane ko? Allah ya yafe ma. Yanzu da kai da jaririn da aka haifa duk ɗaya kuke.
To malam, duk barasan da na sha ina saurayi da caca.
Ai ba sai ka lissafa ba. Duk abubuwan da kai, duk laifuffukan da kai a baya, Allah ya gafarta maka. Kuma yanzu kana da kusanci da aljanna, idan yau ka mutu aljanna kawai za ka shiga. Kai in tabbatar mama, ni kaina ka fi ni kusanci da aljanna yanzu.
Kai. Malam, ka ga kududdufi da kake gani? Ya yi abubuwa da yawa fa, ya yi ɓarna da yawa a rayuwarsa fa.
Ai duk abin da ya aikata, in dai kafin musulunci ne, Allah ba zai kama shi da laifi ba akan abin da bai sani ba.
To.
Na ji ana kiranka kududdufi ko?
Eh, ko ka ce buhun kaya ba, malam.
A duk ba za a kira ka da wannan sunan ba. Yanzu wani suna kake so?
To, malam, akwai wani abokina da muke cin kasuwa da shi, ana ce masa Ɗan Asabe.
Ai wannan inkiya ce, ba sunan yanka ba ne.
To, malam, Musa kuma fa, na san wani mai wannan sunan.
To wannan sunan yana da kyau, domin Musa suna ne mai kyau, mai asali, mai tarihi. Sunan ɗaya daga cikin annabawan Allah ne, wanda aka aiko da littafi zuwa ga Banu Isra'ila. Daga yau sunanka Musa.
To, ni na yi murna sosai Musa. Ka tashi daga kududdufi ka koma Musa. Ina ‘yarmu, ‘yar gada?
Yar gada ita ma tana can wurin godiya, za ta karɓi musulunci. Ana can ana biya mata.
Kai, kududdufi ya kamata a maka kyauta. Magana ta gaskiya, kai abin da ya dace. Ban jakan nan.
Idan saboda karɓar addinin musulunci da na yi ne, ba na so, don ni har a zuciyata na karɓi wannan addini saboda ya min kyau.
To, in dai haka ne, ni kafi ni karɓan wannan musuluncin tsakani da Allah. Domin ni kaga tsakani da Allah saboda Shatu na karɓa. Da yawa mutane kuma ni sun karɓi musulunci ne saboda ni.
Ni dai haka kawai na ji abin ya min kyau sosai har zuciyata.
Masha Allah, alhamdulillah.
Gaskiya jininsa ya hau sosai.
Na'am.
Saboda ya kusa wani wannan effect ɗin sassa na jikinsa. Because saboda lokacin da aka kawo shi, shi yasa muka samu muka yi sedating ɗinsa don zuciyar samu hutu sosai.
But doctor, is he going to be conscious kuwa?
Yes, yana cikin hayyacinsa. But only fear shine a ce idan har zai farka ya dawo cikin hayyacinsa kuma ya ci gaba da wannan sake-saken a cikin zuciyarsa, anything can happen. Komai zai iya faruwa dan zai iya samun matsalar ɓarin jiki ko ya shiga koma. Haka idan ya haka ba mu san yadda za mu dawo cikin hayyacinsa ba don zai ba mu wahala sosai.
This is serious.
Ban sani ba dokta, ko tun daga sanda aka kawo shi kun samu ku yi magana da shi?
No, ba mu samu mu yi magana shi saboda na ga halin da yake ciki, shi yasa ne sauri na taking ɗinsa out.
Da Allah to ban sani ba doctor, I feel like I want to give you my number.
Okay.
Idan da wani abu da ake buƙata ko kuma wani bayani da ya kamata a bayar, you can do me a favor, sai ka kira ni.
Okay, ba damuwa, amma kai ɗan uwansa ne?
Not by blood, but he's a very good friend of mine, very close ally.
Good. Na ji daɗin haka sosai saboda dama ina son in samu wanda zai san matsalar da yake halin da yake ciki.
All right, thank you very much.
Thank you.
Muna iya isa sai in baka number ko?
Okay.
Yar gada, wani suna ke so a sa miki?
Sadiya.
Masha Allah, Halimatu Sadiya. Kin ga ikon Allah ko? Iza ja'a nasrullahi wal fath.
Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Allahu Akbar. Me kenan hakan?
Wata sura ce a cikin Alkur'ani wacce take faɗin idan taimakon Allah ya zo da buɗi, sai ka ga mutane suna ta shiga addinin Allah jama'a jama'a. Kamar irin wannan taimakon da ya zo ya samu mutanen Dungu. Ta sanadiyar Shatu.
Alhamdulillah.
Shatu, ki ƙara gode ma Allah.
Allah abin godiya.
Sadiya, za ki samu Godiya ta fara koya miki karatu. Kafin nan kin ga gobe sai ki fara zuwa makaranta.
To shi kenan. Godiya? Ke da wane sunan za a ringa kiranki?
Maimunatu. Amma a yanzu ki ci gaba da kirana da Godiya ko kuma me ma kika ce Maman Bello jiya?
Shukriya.
To kin ji yar gada, in za ki iya faɗi sai ki maimaita.
Kin gani ko har kin ba mu amaryan mu dariya.
To ai gaskiya ne, sunana ne amma tun jiya na kasa riƙewa.
Babba, abin da ya sa na ce mu keɓe gefe guda.
Ina jin ka.
Saboda da ni da kai yanzu mun zama 'yan uwa a addini ɗaya, gari ɗaya da kuma yare ɗaya.
Ina sauraron ka.
Hantsi da Ciwake.
Me suka yi?
Akwai shirin da aka fara da ni saboda a cutar da kai. Ni yanzu ba na cikinsu, amma zai wuya su fasa abin da muka fara. Za su iya yin komai saboda canja rayuwa da kai da kuma mutane da yawa da suka bi ka.
Kudu, Musa ko? Musa, Kabiru nake, babba a garin Dungu. Haka ne? Yawwa.
Na sani, kowa na tsoronka da shakkanka, amma mutane fa sai a hankali. Saboda akwai hanyoyi da yawa da ake bi don cutar da mutane.
Musa, Hantsi da Ciwake ba za su iya mun komai ba. Su je su yi duk abin da za su yi. Ni babba na Dungu na fi ƙarfinsu.
Wannan haka yake.
Yawwa.
To, a dai bi a hankali, kuma a ɗan yi musu barazana yadda za su shiga taitayinsu.
Musa, yau ango nake.
Sai kuwa.
Ba na buƙatar a ja min lokaci. Ina ya sunanka? Yawwa. To, ka tabbata sun gasu da kyau?
Ƙayas ma kuwa. Ƙurmus.
Kayan sanyi fa?
Abin sanyi ai can na je bakin titi, kasan suna sai da kayan sanyi har masu kankara ma a ciki.
Guguwa, a cikin jakan nan nawa ne kuɗin da ya saura?
To, mai girma babba, ka san yau fa mun kashe kuɗi yawa.
Nawa ne ya saura?
Kuɗin 560,000.
Musa, a bashi naira 300,000.
Za a bashi.
Ka je kai cefane.
Masha Allah.
Yau ɗin nan saboda farin cikin amarya na raba kuɗi da yawa, kai ne ba mu haɗu ba.
Wannan gaskiya ne.
Ba kuma na baka 300,000 nan wai don ka zo min da maganan su hantsi da ciwake ba ne. Na baka ne saboda yau ranar farin ciki ne. Sauran kuma ku ku raba.
Godiya.
Ba ni le, ba ni, ba ni, ba ni.
Godiya miki.
Yawwa.
Godiya miki.
To shikenan.
Godiya miki.
Alabama alkhairi.
Allah ƙara girma.
A gaida amarya.
Ƙara girma babba.
Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.
Amarya, ya na ji sallamar taki amsawa ta yi tsayi da yawa. Bismillah.
Barka da shigowa.
Barkanki dai. Amarya, yau sai na ji kin amsa sallamar taki na ga ta yi tsawo ba yadda na saba jinta ba.
Sannu da shigowa.
Yawwa amarya. To kin ga ga naman kaza nan, ga naman rago, ga rufaida kala-kala, ga ruwa shi ma na rufaida. Saboda haka ki buɗe idanki, ki kuma buɗe bakinki mu ci wannan kaji bisa al'ada na daren farko.
A'a, alhamdulillahi na ƙoshi.
A kin ƙoshi? Ai ni abin da na sani shine duk matan da na aura ina ajiyewa, da zarar na buɗe leda za su kama ci ba tare da na ce musu su zo su ci ba. Saboda haka ke ma abin da ya kamata ke kar ki banni da shi. Amma ke ki ce kin ƙoshi, ƙoshi ake haka?
Ba nama ya kamata a ce mun ci ba.
To.
Kamata ya yi mu je mu yi alwala, mu fara yin sallah, mu gode wa Allah da ya nufi yiwuwar yin auren nan. Sannan mu roƙi albarka da rayuwar farin ciki a zaman aurenmu.
To amarya, kina ga sallah a daidai wannan lokaci hakan shine daidai?
Ba dole ba ne ba, amma hakan yana da kyau.
To ai matsalar ne sai a ce sai an yi alwala.
Eh.
To kina ga ko za mu ci tukunna, in ya so mun dawo sai a yi sallah?
A'a, mu fara yin sallah dai.
To ba damuwa, ba damuwa. Yanzu bari in je in yi alwala, ko kuma mu je mu yi alwalan tare ko?
Ni ina da alwala kafin ka shigo na yi.
To yanzu ni ne zan je yin alwala tukun.
Eh.
To shikenan. Zan je in yi alwala. Sai in zo mu yi sallah. Sai mu yi addu'a yadda kika ce. Sai mu ci kaji, mu sha rufaida. Wannan rana ta yau abun farin ciki domin an tara malamai kuma an yi manya-manyan addu'a. Eh, zan yi alwala sai in dawo.
Masha Allah.
Eh, amma ke ki fara to.
A'a, ina jiran ka ka dawo tukuna. Kadimuddin, Kadim.
Amarya.
Na'am. Ina kwana?
Amarya.
Na'am.
Kin tashe ni a daidai lokacin da nake mafarkinki. Kin tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Kamar na ji kin kira ni da wani suna da ban sani ba.
Eh, Kadimuddin.
Ni fa ko da na je gurin malam cewa na yi a samun Kabiru. Kin ga ma'anar Kabiru da Larabci babba, kin ga sunana ya fito. To kuma na ji.
Kadimuddin, ai ni ce na raɗa maka sunan saboda da shi zan ci gaba da kiranka.
To, to. To shi Kadimun nan menene ma'anarsa?
Ma'anar Kadimuddin mai hidima ga addini. Ka yi hidima ga addini sosai, da sunan da ka yi mutane da yawa sun shiga addinin Musulunci. Sannan ga aikin masallaci da ka bayar, yanzu haka ana kan yi. Sannan ka fara fitar da zakka a cikin dukiyar da Allah ya hore maka.
Gaskiya na ji daɗin wannan suna. Kuma na gode miki, Shatu, na gode miki. Kin shigo cikin rayuwata da alkhairi masu yawa. Ina ƙaunarki. Kuma in Allah ya yarda za ki samu alkhairi mai ɗumbin yawa kasancewarki tare da ni. Tun ba zan taɓa mantawa da irin wannan yanayi da na samu kaina a cikin alkhairin da ban taɓa ji ko na same shi a cikin rayuwata ba. Na gode miki.
Ka tashi ka je sallan asuba domin an kira tun ɗazu.
Wanka dai ko? Ai malam ya ce mu dinga yin wanka sannan mu yi sallah. Ina fata dai babu matsala.
Eh, ba damuwa.
Ina son ki amaryata. Allah ya miki albarka.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Haka ne ko? Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa.
Open, open, please. Don't disappoint. Yes, we got it.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran Cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena, haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ban san me yasa gabana ke faɗuwa ba.
Ka daina wasuwasi cikin lamarin aurenka, don haka ka zo mu tafi idan har ka shirya.
Me zai hana na kashe aure na na fito na zo mu aure? Kaga abin nan da nake yi, wallahi ba a san raina nake yin shi ba, ni kuma ba zan iya rabuwa da kai ba.
Ba zan yi auren wadda muka yi wannan rayuwar da ita ba. Ba zan ɓoye miki ba. Idan na aure ki, ko ƙofar gida ba zan iya fita ba saboda tsoron me zai je dawo.
Amma dai ka fi kowa sanin cewar saboda ina son ka na aikata nima wannan abin da nake aikatawa ko?
Haha ba, ƙarya ne, wasa kawai kike yi.
Wasa kuma? Ya zan maka wasa da irin wannan magana?
Wani mara imani ne kai, anya zuciyarka akan imani kuwa? Ashe Jabir babu imani a zuciyarka? Ka jira makomarka, ka jira hukuncin da Allah zai maka.
Wai Mus'ab ya kawo Jabir police station. Wacce matsala ce za ta gagare su warwarewa tsakanin su har sai ta kai su ga police station?
Islam.
Islam.
Ai ni ban taɓa tunanin za ka iya haɗa ido da ni ba in dai har kana da kunya. Wallahi da farko na zaci kai mutumin kirki ne, ina danganta ka da sufaye, ashe mutumin banza ne wanda baya iya bambance halal da haram saboda tsabar butulci, saboda kai mutumin banza ne, mata ta za ka aura.
Akan me zai ce yana so na? Mutumin da bana tantance shi da abin wasan yara.
Kamun baki, kan baki kawai tattaka ki a nan gurin. Idan kika sake samun baki a magana ta, sai nan nuna miki yadda ake ladabtar da mara tarbiyya.
Wallahi da sai na gana maka azabar da ba za ka taɓa mantawa da ni ba.
Ke da Allah gafara. Ashe baki da kunya yarinyar nan?
Minti nawa da baka?
Ranke daɗe, minti 10 kika bani.
Yanzu ai minti 10 har ya wuce, ka ƙara da minti 1. Wuce mu je da Allah.
Ke! Ba inda za ka ji. Ke kuma fitsararriya, har ma minti nawa kika bashi?
Ni ba fitsararriya bace ba. Duk abin da kika gani daga gare ni, to koya ne daga wajen wanda ba a bashi tarbiyya a gidansu ba. Sai dai idan ke ce biki ba wa ɗanki tarbiyya ta Garba, shi yasa bai ɗora ni akan wannan tarbiyyar ba, sai ya ɗora ni akan tarbiyyar da kika bashi ta jahilai.
Ke! Yawwa, Allah ya miki albarka.
Sake kawai sake.